Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da cikin wannan rana, Allah ka kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم افتح لنا وفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكريم بالحق رب العرش العظيم. To ‘yan uwa, mun kawo muku wannan sirri ne na mallaka, wanda insha Allahu in dai kuma kuka daure kuka yi amfani da shi, insha Allah wannan sirri ne wanda ba kokwanto a kansa insha Allahu. Sirri na mallaka ko mallakar wato mijinki, ko kuma kana so ka mallaki wata budurwarka, ko kuma kina so ki mallaki wani saurayinki. To insha Allahu wannan dai kan sirri ne mai ƙarfin gaske, wanda kuma in dai aka yi shi ɗin, insha Allahu za a samu nasara da yardar Ubangiji, saboda sirri ne wanda muka gwada shi muka gani, muka ce kuma dole mu kawo ‘yan uwa domin kowa ya amfana da shi. To insha Allahu kuma shi ne muka ce ba mu kawo muku ɗin. To insha Allahu kamar yadda kuka ji mu da kwana biyu shiru, to yanayin ayyuka ne, amma insha Allahu a cikin ‘yan kwanakin nan dai ayyukan dai sun ɗan yi sauƙi in Allah ya so ya yarda. Za mu kawo muku wato sirrika kala-kala da kuma wanda ma ba ku ji ba, to tun daga lambar mu nan za ku iya tuntuɓar mu. Insha Allahu mu kuma da yardar Ubangiji za mu iya bincikowa in Allah ya so ya yarda, mu iya ba ku shi insha Allahu, kuma ku jarraba ku gani. Shi komai da jarrabawa ake yi, ba wai kawai ka ce ka gani shi ne ba, ko ba haka ba. Eh, sai ka jarraba ka gani tukunna, ko ma wani irin asiri aka baka sai ka jarraba ka gani. To wannan sirri na mallaka, yanda kuka ga mun buɗe wannan wato, wannan kuka ga mun bubbuɗe wannan munjaye ɗin, to shi ne za a bubbuɗa shi. Sadi ko in ce munjaye ba, insha Allahu. To za a bubbuɗe shi, za a sa sunan wanda ake so a mallaka. Sunan ne a ƙasa, kai sunanka a sama, in kuma sunanki ne, sunanki a sama ke kike so ki mallaka, in kuma kai kake so ka mallaka sunanka ne a sama. Eh, za a yi laya ne ƙwaya biyu. In aka yi laya ƙwaya biyu, za a ɗaura a kan carbi. In aka ɗaura a kan carbi, za a yi wuridin Yasin har zuwa ƙarshe fa. Za a yi wuridin Yasin har zuwa ƙarshe. Ba za kuma a cire wannan layar ba a kan wannan carbi ba. Har sai an gama Yasin ɗin nan kwana 7 ƙafa uku. Insha Allahu, to duk wanda kake so ka mallaka da yardar Ubangiji sai ka mallaki. Wannan fa sirri ne mai wanda ba kokwanto a kansa, an yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Eh, kwana 7 Yasin ƙafa uku kwana 7. In aka gama, in kana da hali, in son samu ne, in dai kana da hali, a samu a yanka, a yanka abu a zubar da jini. In kuma baka da hali, sai a samu waina mai zafi sassafe, a samu a yi sadaka da ita. Insha Allah kuma kullum kai ƙafa nan za a yi sadaka da wainan nan. To wallahi in Allah ya so da in dai mallaka ce, in dai mallaka ce. To wannan fa ƙarshe ne in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Kuma za a yi lafila, za a yi istighfar, za a yi salatin Annabi.